Ido Kabiru ya zaro ba dama ya yi salati. Cikin tashin hankali ya ce, "Shugaba, waye ya gan ni?" "Akwai yarinyar da ta ganka, kuma ka san ƙa'idar aikinmu in dai wani ya gan mu sai mun ɗau mataki, don ba za mu so ta tona wa wani sirrinmu ba." Gaban Kabiru ne ya yanke ya faɗi, don yana tsoron matakin da za a ɗauka a kan Yasmin, don ya gano ita ce ta gan shi, don ita kaɗai ce mace a gidan. A cikin abu uku dole a yi ɗaya. Ko mu kashe ta ko mu makantar da ita, ko mu kurmantar da ita, wane za a yi mata a ciki? Kabiru shiru ya yana tunani, bai so a yi mata ko ɗaya daga ciki. Amma karambaninta ya jawo mata. A yanda ya fara ɗanɗana zaƙin arzikin nan, duk abin da zai kawo masa cikas a cikar burinsa zai iya kau da koma waye, tunda har ya yarda zai taɓa Sajida. Ba tare da ya wahalar da kansa yin dogon tunani ba ya ce, "A kurmantar da ita. Yadda ko da ganina ta sake yi na san ba ta da bakin faɗa wa kowa." Gyaɗa kai shugaban nasu ya koma ya zauna. Sai a lokacin suka zauna ya fara kafa wa Kabiru sababbin sharuɗɗa, don ya ce na baya duk ya ruguje, don Yasmin ta ɓata musu aiki. A cikin abubuwan da shugaban nasu ya ce ya yi, ɗaya ne ya bala'in girgiza shi, kuma shi ne zai yi na ƙarshe ya samu kuɗaɗen. A haka ya taso bayan ya ba shi abin da zai sa wa Yasmin ɗin a abin da za ta ci, maganar ta ta ɗauke. Sajida, na rasa wanda zan faɗa wa damuwata, na rasa wanda zai fahimtar da Abban Nusra zuwa yanzu wani irin tsoro nake ji. Ban yarda da abokin Abban Nusra ba. A yau da na sake mafarki da shi na ƙara tabbatar wa kaina abin da nake ji a jikina da gaske ne. Ko da na farka ban ga Abban Nusra a ɗakin ba. Haka ne ya sa na yi tunanin ƙila ya fita tunda na ɗan daɗe ina baccin. Fitsarin da ya matse ni ya sa na shiga ban ɗaki. Sai da na gama fitsarin na maida wandona har zan fito na tuna pad ɗina da na saka a leda. Haka ne ya sa na matsar da randar ruwar don a bayan randar ruwar na ajiye ledar. Ga mamaki na sai na ga ban ga ledar ba. Ba inda ban duba a ban ɗakin ba amma ba leda ba dalilinsa. Haka ne ya sa na fito daga ɗakina ina mamakin waye zai ɗauke min ledar pad da na cire a jikina. Ina fitowa falo na ga su Saifullahi a barbaje suna karyawa. Ganin ban ga Yasmin ba ya sa na nufi ɗakinta. Don sai nake tunanin ƙila ita ta shiga ɗakina ina bacci. Ta shiga ban ɗakin ta ɗauke ledar. A kwance na tarar da ita ta yi rubda ciki. Yasmin! Da sauri ta ɗago tana kallo na sai na ganta kamar a firgice. Haka ne ya sa na zauna a gefen gadon ban amsa gaisuwar da take yi min ba na ce, "Yasmin, lafiyar ki kuwa?" Yatsun hannunta ta hau murzawa tana motsa bakinta, alamar akwai magana a bakinta. Haka ne ya sa na ƙara gyara zamana ba na son na ga Yasmin a cikin damuwa ko kaɗan. Na riƙo hannunta ina, "Yasmin, menene, wani abu ne?" Yasmin kasa magana ta yi tana tunanin yacce za ta faɗa wa Sajida abin da ta gani, don abin ya tsaya mata a rai, don har ta haɗa abincin karyawa ba a natse take ba. Ba ta san ta ya za ta faɗa wa Sajida abin da ta ga Abban ya yi jiya da daddaren ba, don har ga Allah yanzu tsoronsa take ji. Ina jin ki Yasmin, menene? Mafarki ne Umma mara kyau akan Abba, mafarkin ya tsaya min a rai. Da sauri Sajida ta gyara zamanta ƙirjinta na dukan tara-tara. Kar dai mugun mafarkin da take ita ma Yasmin ke yi. Sai ta ji ta ma manta da batun pad. Wane irin mafarki kika yi Yasmin? Yasmin na ƙoƙarin magana Kabiru ya faɗo ɗakin hankalinsa a bala'in tashe. Don ya ɗauka Yasmin ta gama tona masa asiri. Yasmin kuwa cikin rawar baki ta hau gaishe shi. Ya haɗa rai ya kalli Sajida yana, "Mai kike yi a nan?" Ban daɗe da tashi daga barci ba, ganin ba ta falon shi ne na biyo ta ɗaki. Ashe ba ta jin daɗi. Ina tambayar ta me ke damunta ka shigo. A hankali ya sauke ajiyar zuciya don ya ɗauka ta tona masa asiri. Ya ƙara haɗa rai yana, "Ki fito ki haɗa min abincin karyawa." Daga haka ya fice daga ɗakin Sajida ta bi bayansa. Yasmin ta dafa ƙirjinta da ta ji kamar zai faɗo, yau sai ta ga abban nata ya zama abin tsoro. Yadda ta gan shi daren jiya ya faɗo mata. Ta so ta faɗa wa Sajida kamar mafarki ta yi, ta ji ko za ta ce wani abu da zai sa ta ta gane ma'anar abin da yake yi jiya. Haka ta zauna a ɗaki ba ta ƙara fitowa ba sai wajen 1 da Sajida ta ƙwalla mata kira ta fito daga ɗakin da sauri. Ta tarar da dukansu a zaune a falo suna kallo. Sajida kuma tana kicin, haka ne ya sa ta nufi kicin ɗin, ta hau taya ta girkin. A falo suka ci abincin rana har da Kabirun ko a fuska bai nuna mata komai ba. Sai jan yaran yake da hira. Wajen ƙarfe 5 ya sa Faisal ya ɗauko masa leda a firiza.
Ya hau fito da yogurt yana ba su ɗaya bayan ɗaya. Cikin murna suka hau karɓa suna godiya, ciki kuwa har da Yasmin. Take duk suka fara shan yogurt ɗin. Sajida ta aike ta kicin akan ta ɗauko mata kofi. Yasmin ta miƙe da yogurt ɗinta ta nufi kicin. Annur ya tashi da sauri ya bi bayanta don har ya shanye nashi saboda zaƙin yogurt ɗin. Yasmin kuwa da ta buɗe yogurt ɗin ta ajiye a kan kicin cabinet ta sunkuya don ta ɗauko kofin. Annur ya yi sauri ya suri yogurt ɗinta ya kafa a baki. Sai da ya shanye rabi ya ajiye mata ya fito daga kicin ɗin. Ta biyo shi a guje har suka dawo falon. Kabiru kuwa ganinsu a guje da robar yogurt da alama kuma ta sha ya sa shi jin wani irin farin ciki ya rufe shi. Maganar da ya fito daga bakin Yasmin da Umma, "Kin ga Annur ya shanye min yogurt ɗina ko?" Kabiru sai ya ji kamar ta kwaɗa masa guduma a kai.
Hankali a tashe ya miƙe tsaye. Maganar Rabi'u da ya tuna ya sa ya koma ya zauna yana zabga salati a zuciyarsa. Don dole ya iya takunsa sabida kar Sajida ta ɗago shi. Sajida kuwa ta ɗauko yogurt ɗinta tana karɓi nawa ki shanye zan kama shi ne. Kabiru kuwa ya miƙe ya waje da sauri yana fita ya kira Rabi'u cikin tashin hankali kamar zai fasa ihu. Yana ɗagawa ya fara magana cikin tashin hankali. Rabi'u, autana ne ya shanye yogurt ɗin, na shiga uku, ka taimaka ka kira min shugaba. Ko da akwai abin da zai iya yi, don Allah, ɗan cikina ne ya sha yogurt ɗin. Garin yaya yogurt ɗin ya je hannun ɗan naka, ko dai yarinyar ta gano akwai abin da kake so ka mata, shi ya sa ta ƙi sha. Kar ka manta an ce kar ka nuna mata komai. Ban nuna mata komai ba, ban san ya aka yi yogurt ɗin ya je hannunsa ba. Don Allah ka taimaka min, ka ga ka fi kusa da shugaba. Rabi'u, ko dai ba ni da sa'ar yin kuɗin nan ne. Duk wani abu da aka ce na yi in dai zan yi sai an samu matsala. Kana ina yanzu? Ina ƙofar gidana. Ka zo mu haɗu sai mu je, Allah ya sa da abin da za a iya yi. Har suka isa wajen hankalin Rabi'u a tashe yake. Tun da suka isa wajen shugabansu ya ce ba abin da zai iya yi a kai. Kabiru ya dafa kansa. Annur na daban ne a cikin 'ya'yansa, yana jin Annur a zuciyarsa. Sai ga shi yana ji yana gani zai kurmance ba shi da yadda zai yi. Wani irin haushin Yasmin yake ji, don da ba ta leƙo shi ba da bai yi abin da Annur zai kurmance ba. Ya so da ita ya yi amfani wajen yin kuɗin, shugaba ya ce masa a'a ya bari ita ma lokacin amfanin nata na zuwa. Ko da ya sake tambayar shugabar ba abin da zai iya yi wa Yasmin saboda gudun tonon asirinsa, don yana tsoro ta faɗa wa Sajida. Shugabansu ce masa ya gudun kar a ƙara samun matsala, zai ba shi abu ya fesa mata za ta manta da komai. Ko ta ƙara ganin shi ko da ta yi yunƙurin faɗa wa wani ba za ta tuna abin da ta gani ba, balle har ta faɗa. Ya ƙara kafa masa sababbin sharuɗɗa. Kabiru kuwa ya tuna yadda Sajida ke yawan mafarki take ya faɗa wa shugaban nasu. Yana tana da wayo, Sajida ba na so ta ɗago ni. Ba abin da za a iya yi mata ta daina mafarkin, kuma ya zama tana tsoro na duk abin da na ce ta yi ta rinƙa yi ba musu. Ka je kawai zan yi aiki a kanta, ba za ta sake maka musu ba. Shugaba, idan har za a iya yi mata abin da ba za tana bijirewa umarnina ba, don Allah a yi mata na neme ta ta bayan ya fi min sauƙi da wancan da aka ce na yi. Kallon da shugaba ya watsa mata ya sa ya yi saurin kau da kansa, don da alama ya fara kai shugaban nasu bango. Haka suka taho yana baƙin cikin kurmancewar da Annur zai yi, don sai a gobe zai tashi ya ga ba ya iya magana, ga shi da bala'in ƙoƙari. Sajida, har tsoro nake ji dare ya yi. Na gama yankewa a raina in dai na sake mafarki da abokin Abban Nusra, wallahi ba zan zauna a gidan da ya ba mu ba, sai dai Abban Nusra ya san yacce zai yi da ni. Na riga da na san idonsa ya rufe da son kuɗi, ya kasa gane abin da nake faɗa masa. Akwai mutane da yawa da ni na san abokanan nasa ne, duk bai taimaka musu ba sai Abban Nusra ga uban kuɗi ga kyautar gida da mai cikakken hankali ma ya san hankali ba zai ɗauka ba. Ƙasa da sati 2 duk ya yi wa Abban Nusra irin wannan alkhairin, har da aikin da zai na ɗaukar miliyan 1 duk wata, bayan na san Abban Nusra iyakacinsa sakandire, ballantana na ce sabida iliminsa zai ba shi aikin miliyan 1. Ban san ya aka yi 'yan uwa da abokanan arziki suka san mun tashi ba. Sai ɓulɓulowa suke suna ganin gidan, da yawansu ba sa iya ɓoye mamakinsu. Saboda girman gidan da kana gani ka san ya lashe kuɗi mai yawa. An kuma san ba wani aikin arziki Abban Nusra ke da shi ba. To.
To wa zan yi wa bayani? Abokinsa ne tashi ɗaya ya ba shi kyautar gidan, da har duk zuri'arsa ya wadata su da komai. Tsabar yawan da kuɗin suka masa da gidaje, shi ne ya ba wa Abban Nusra kyautar gida. Baƙin da muka yi ya ɗauke min hankali, ban ƙara tambayar Yasmin abin da ta so faɗa min ɗazu ba. Na kuma ga ta ware ba kamar ɗazu ba. Ƙarfe 9 na dare Abban Nusra ya dawo fuskarsa a mugun haɗe. Rabon da na gan shi a ɓacin rai haka tun lokacin da ya tsiri nema na ta baya. Ina hana shi. Ko kallon abincin da na jera masa a gabansa bai yi ba ya ce, ina su Saifullahi da Annur? Suna ɗakinsu, ɗazun nan suka gama cin abinci suka shige ɗakinsu. Bai ce komi ba ya nufi ɗakin nasu, na bi shi da ido na taɓa baki. Dan fa tun da Abban Nusra ya fara samun 'yan canji nake ganin abubuwa iri-iri. Komai yaran za su masa oho. Na tashi na shige ɗakina. Kabiru a hankali ya tura ƙofar ɗakin su Saifullahi ya gansu a zaune. Gaba ɗaya hankalinsu na kan gem ɗin da suke bugawa. Ganin bai ga Annur a cikinsu ba ya sa ya waiga wajen gadon ya hango shi a kwance. Da sauri ya shiga ɗakin, da sai a lokacin suka ankara da shi suka hau masa sannu da zuwa. Ba ta su yake ba, ta Annur yake, haka ne ya sa yana zuwa ya zauna a gefen gadon yana, Annur, bacci kake ne? A hankali Annur ya buɗe idonsa yana yamutsa fuskarsa. Ya kai hannunsa wuyansa yana, Abba sannu da zuwa, wuyana ne yake yi min zafi. Tun ɗazu. Ko magana nake sai na ji yana min zafi. Kabiru ba ƙaramin daurewa ya ba ya ɓoye tashin hankalin da yake ciki. Ya hau masa sannu yana nadamar karɓo ma maganin. Dama shugaban ya san yana da abin da zai yi masa Yasmin ta manta abin da ta gani. Shi ne ya bar shi ya karɓo maganin kurmancewa. Ga shi nan yana ji yana gani Annur zai kurmance. Sannu kawai yake jera wa Annur yana jin dama da yacce zai yi, dama ya iya mai da hannun agogo baya. A ba yadda zai yi ya tashi ya fito daga ɗakin. Ya nufi ɗakinsu, yana zuwa ya tarar da Sajida a kwance. Bai ko kalle ta ba ya shirin kwanciyar shi ma ya kwanta a gefenta. Burinsa kawai bacci ya ɗauke ta ya yi waje. Sai dai a madadin ta yi baccin sai ta hau ba shi labarin waɗanda suka zo ganin gidan. Baccin bai ɗauke ta ba sai 2 na dare. Sai da ya tabbatar da ta yi nisa a bacci ya miƙe ya fito daga ɗakin. Bai zarce ko'ina ba sai ɗakin Yasmin. Ya ɗauko makullin ɗakinta da ya zura a aljihu ya fara ƙoƙarin buɗewa. Yasmin da ta samu bacci da ƙyar saboda tsoron da ta rinƙa ji, tun ganin da ta yi wa Kabiru jiya. Kamar a mafarki ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta. A mugun tsorace ta miƙe zaune ta fara ƙoƙarin ƙwalla ihu, cikin zafin nama Kabiru ya kai wa bakinta cafka, ya matse bakinta. Yasmin ta zazzaro ido ƙirjinta na dukan tara-tara. Wani irin tsoron Kabiru ne ya rufe ta kamar ta shiɗe. Ya fisgo ta daga kan gadon ya fara jan ta. Bai zame da ita ko'ina ba sai ban ɗakin da ke cikin ɗakin ya rufo ƙofar. Kamar mai asma ta hau sauke numfashi don Kabiru ma tamkar dodo ya zame mata. Yana cire hannunsa daga bakinta ya ɗauke ta da mari. Kafin ta dawo daidai ya ƙara ɗauke ta da mari. Don wani irin haushi da tsanarta yake ji. Da ya tuna ta sanadinta ɗan cikinsa zai daina magana ƙila na har abada. Idan kika sake kika yi ihu aka ji ki wallahi kashe ki zan yi. Rufe bakinki da hannu bibbiyu. Da sauri ta rufe bakinta da hannu biyu ta saki fitsarin tsoron Kabiru. Don ji take kamar ta some don azabar tsoronsa. Kabiru ji yake kamar ya shaƙe ta har sai ta ya raba ta da numfashinta. Ko a yanzu da yake tsaye baƙin cikinsa bai wuce da shugaba ya ƙi yarda ya yi kuɗin da ita ba. Cikin wata irin murya ya fara magana yana, uban me yasa kika leƙa ni jiya? Kasa magana ce ta rinƙa zare ido. Ya daka mata wani mugun tsawa don idonsa ya rufe ya ma manta da a sace ya zo ɗakinta. Ba tambayar ki nake yi ba, na ce mai yasa kika leƙa ni jiya? Ban leƙa ka ba Abba, wallahi ban leƙa ka ba. Wani irin mari ya ƙara ɗauke ta da shi da har sai da gefen bakinta ya fashe. Ya kai mata shaƙa yana, jiya da daddare kika leƙa ni a tsirara. Da yake 'yar iska ce ke kika maƙale a windo kina kare min kallo. Kika jawo min asara, tsabar masifa kowa na barci ke idonki biyu. Kina munafurci. Ga shi a garin haka kin sa na yi abin da har na mutu ina jin ciwonsa a zuciyata. Yasmin, daga yau duk ranar da kika ƙara leƙo ni wallahi sai na aika ki lahira. Duk ranar da kika ƙara buɗe bakinki da zummar ki faɗa wani abin da kika gani, wallahi a ranar sai na kashe ki. Ki nisance ni Yasmin, duk abin da zan yi, duk motsin da za ki ji ko da a saman kwanon ɗakin ki ne, babu ruwanki.
Kar ki sake ki yarda ki leƙo, idan har kika leƙo a ranar zan aika ki lahira. Ya ƙarasa shaƙe ta yana, kin ji mai na ce ko ba ki ji ba? Da sauri Yasmin ta fara gyaɗa kanta cikin azabar tsoronsa. Yana ƙoƙarin magana suka ji ana, Yasmin, ke da waye a banɗaki da daddaren nan? Muryar Sajida da Kabiru ya ji ya sa ya ji hankalinsa ya yi mugun tashi. Cikin zafin nama ya manne a bayan ƙofa ya zaro wa Yasmin ido da jikinta ke wani irin kirma. Wandon baccin da ke jikinta a jiƙe da fitsari. A daidai lokacin da Sajida ta fara ƙwanƙwasa ƙofar tana, Yasmin, Yasmin, ke da waye a banɗaki? Alamar yankan wuya Kabiru ya yi wa Yasmin. Yasmin ta yi sauri ta fara magana tana, ni kaɗai ce Umma, cikina ke murɗa min. Kina nufin ke kaɗai kike magana da kanki a banɗakin Yasmin? Alamar da Kabiru ya yi wa Yasmin ya sa ta fara share hawayen fuskarta. Don da hannunsa ya rinƙa nuna mata alamar ta goge fuskarta. Ta kunna famfo saboda Sajida ta ji motsin ruwa. Jiki na rawa Yasmin ta kunna famfo ta hau goge fuskarta. Kabiru kuwa sai zare ido yake a bayan ƙofa. Sajida kuwa ta ƙara buga ƙofar tana, ki buɗe min ƙofar. Don ni dai na ji tashin magana shi ya sa na yo ɗakinki. Idan ba taɓin hankali kika samu ba ƙarfe 2 da wani abu na dare, ki shige banɗaki ki ringa magana ke ɗaya. Kabiru ƙarewa banɗakin kallo yake yana tunanin inda zai ɓuya. Hankalinsa a mugun tashe. Yana tsoron Sajida ta shigo banɗakin ta gan shi. Ga shi bai sani ba ko shugaba ya yi aiki a kan Sajida. Ballantana ya mata borin kunya. Ƙara mannewa ya a bayan ƙofar ya yi wa Yasmin ido a kan ta buɗe. Yasmin da ke jin kamar numfashinta ya ɗauke ganinta da take yi da Kabiru a waje ɗaya, ta yi sauri ta nufi wajen ƙofar tana addu'a. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.